Sierra Leone ta ayyana dokar ta ɓaci a ƙasar sanadiyar annobar cutar ƙyandar birrai ta Mpox. Ana ci gaba da fitar da gawarwakin masu haƙar ma'adanan Afirka ta Kudu da 'yan sanda suka yi wa ƙawanya a rami. Kotun tsarin mulkin Koriya ta Kudu ta fara shari'ar shugaban Yoon Suk Yeol da majalisar dokokin ƙasar ta tsige. Sierra Leone ta ayyana dokar ta ɓaci a ƙasar sanadiyar annobar cutar ƙyandar birrai ta Mpox a wani mataki na daƙile yaɗuwarta ta hanyar sintiri da rangadin kula da kan iyakokinta bayan ɓullar rahoton kamuwar mutane biyu da cutar, kamar yadda ministan lafiyar ƙasar Austin Demby ya tabbatar wa manema labarai a birnin Freetown. A ranar 6 ga wannan wata na Janairu ne aka samu mutum na biyu da ya kamu da cutar ta ƙyandar birrai a Sierra Leone bayan ganin alamunta a jikin wani matashi mai shekaru 21, in ji hukumar kula da lafiya ta ƙasar. Sierra Leone na zama ƙasar da annobar cutar Ebola ta fi wa barna bayan halaka mutane 4,000 daga shekarar 2014 zuwa 2016. Wannan na daga cikin dalilin ɗaukar matakan gaggawa kan cutar ƙyandar birrai, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan illolinta a bara. Ƙungiyar kare haƙƙin masu sana'ar haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a Afirka ta Kudu ta yi ƙorafin cewa watanni 2 kenan yanzu da 'yan uwansu sama da 400 ke makale a cikin rami a jigace tare da tarin gawarwakin wasunsu da suka mutu sanadiyar ƙofar rago da 'yan sanda suka yi musu don jiran dakon cafke su bisa zarginsu da haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba. Mai magana da yawan gamayyar ƙungiyoyin Magnificent Ndebele ya ce sauran mahaƙan da ke raye na cikin mawuyacin hali da tagayyara sakamakon yunwa da kuma rashin lafiya da suke fama da su a dalilin rashin abinci da ruwan sha. Wakilin kamfanin dillancin labarai na Reuters ya tabbatar da yin tozali da buhunan da ke ɗauke da gawarwakin na kusan mutane 50. Sai kuma hotunan mahaƙan da ke nuna yadda suka rame, sai ƙasusuwa ake gani kawai a jikinsu. Rundunar 'yan sandan Afirka ta Kudu ta sanar da cewa ita ce ta toshe kafofin kawai mutanen abinci da ruwa domin tilasta musu fitowa don kama su. Yayin da hukumar kula da makamashi da kuma ma'adanai ta ƙasar, ta bakin mai magana da yawunta Makhosonke Buthelezi, ke tabbatar da kwashe gawarwakin waɗanda suka mutu, amma babu wani ƙarin haske da ya yi, yana mai cewar za su fitar da rahoto nan gaba a hukumance. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. A Talatar nan ce kotun tsarin mulkin Koriya ta Kudu ta fara shari'ar shugaba Yoon Suk Yeol da majalisar dokokin ƙasar ta tsige, inda ake dakon jin matsayinta na kan makomarsa bayan ayyana dokar soji da yi wadda ta jefa ƙasar cikin rudanin siyasa. Mai magana da yawun kotun Kim Nam-ju ya tabbatar kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa shugaban bai halarci zaman na farko ba, inda nan gaba za sake yin guda huɗu kan shari'ar. Za a gudanar da zaman ne nan gaba a ranakun 16 da 21 da kuma 23 ga Janairun nan da muke ciki, sai kuma zama na ƙarshe ranar 4 ga watan Fabrairu mai kamawa. Wata tawagar dakarun sojin China za ta kai ziyarar bazata zuwa makwabciyarta Japan a yankurin ƙasar na yayyafa ruwan sanyi kan wutar rikicin diflomasiyyar da ke tsakanin ƙasashen biyu, gabanin ɗarewar Donald Trump kan kujerar shugabancin Amurka karo na biyu. Mai magana da yawan gwamnatin Japan Yoshimasa Hayashi ya sanar a Talatar nan cewa za su karɓi bakuncin takwarorinsu na China daga Talatar nan zuwa Juma'a don fuskantar juna tare da yaukaka alaƙa, biyu bayan wata ganawa da ministocin tsaron ƙasashen biyu suka gudanar a ƙasar Laos cikin watan Nuwamban bara yayin taron harkokin tsaron ƙasashen yankin. Haka zalika a cikin watan Disamban bara sai da ministan harkokin wajen Japan Takeshi Iwaya ya ziyarci takwaransa na China Wang Yi, inda ake sa ran Mr. Yi ya mayar da biki cikin watan Fabrairu mai kamawa. Duka da domin warware takaddamar da ke tsakanin ƙasashen biyu kan mallakar wasu yankunansu. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To harkokin na yau za ku je da Najeriya ke mayar da martani kan matakin da rundunar 'yan sandan ƙasar ta ɗauka da ke bayyana cewa ƙin taimaka jami'anta a lokacin da suke gudanar da aikin su ko haddasa musu cikas laifi ne. Kasashen duniya sun hallara birnin Riyadh na ƙasar Saudi Arabia da nufin ɗaukar matakan gaggawa na tallafa sabuwar gwamnatin Siriya a siyasance da ma ɓangaren agaji. A Najeriya da mutane da dama na bayyana irin kurakurai da dana sanin da suka tafka a rayuwa.
Da kuma nadamar da ba za su sake yin ta ba a cikin rahotonmu na musamman kenan. To amma barin fara da jamhuriyar Nijar. A yayin da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke daɗa karkata akalar hare-harensu kan jamhuriyar Benin da ke makwataka da ƙasashen Burkina Faso da jamhuriyar Nijar, inda suke cin karensu babu babbaka, hukumomin Benin ɗin sun buƙaci haɗa ƙarfi da ƙarfi tare da takwarorinsu na Nijar don tunkara 'yan ta'adda da ta samu sansani a ƙasar. Wakilinmu na jihar Tawa Iso Mamman ya duba mana batun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Daidai da ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar, ƙasar Benin ma na fuskantar hare-hare daga ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Na baya-bayan nan ma shine wanda ya faru a makon jiya, inda suka hallaka gwamman sojojin ƙasar a wani harin da suka kai wa sansanin su. Wannan ne ya kai hukumomin ƙasar ta bakin ofishin ministan harkokin wajen ƙasar buƙatar ganin kasarsa da makwabciyarta ta Nijar sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yakar 'yan ta'addan da ke zama alloba ga ƙasashen yankin Sahel. To dama dai a can baya ƙasashen biyu na da wata hulɗar sojoji da hukumomin mulkin sojin Nijar suka soke jin kaɗan bayan kifar da gwamnati. To amma ga Alhaji Jafar Dubai, manazarci al'amuran yau da kullum, ganin yadda ta'addanci ke yaɗuwa kamar wutar daji, akwai buƙatar sake kulla wata haɗaka tsakanin ƙasashen yankin baki ɗaya.
Ita Benin ba ta iya kare kanta ita kaɗai ga waɗannan mutane. Ba wai mun ce an fi ƙarfin su ba ne a ta hanyar soja ko kowace ƙasa, a'a. Ma'ana hanyar 'yan ta'adda sun ka kunna kai cikin Benin, barna za a yi babba karama ba. To kuma ka san duk abin da an ka ce yana faruwa iyaka da ƙasar ka, to wannan wajibi ne ka tashi tsaye in son samu ne su dawo su haɗa kansu kan tunda dai tana da buƙata. Su Niger su duba su gani da su sauran ƙasashen. Ai duk inda ka ce kana cikin tafiya baka kin abokin tahiya.
Ƙasar Nijar dai ta nace ne kan bakanta na nuna yatsa ga gwamnatin ƙasar ta Benin da baiwa dakarun Faransa da ta kora mafaka waɗanda kuma ta ce ke yunkurin kulla mata makarƙashiya. Ko da yake ga Munkaila Amadu, ɗan jarida kana masharanci kan al'amuran tsaro, Faransa na amfani ne da yanayin tsaro a ƙasashen domin samun sukunin gindin zama.
Irin wannan manufar da ita musamman ƙasar Faransa take so ta cimma ta kowane hali, kamar yadda suka yi a ƙasar Mali, suka yi a Burkina, suka yi a nan Niger, duka irin wannan abun sai su haddasa ta'addanci, suna can kalkacen bayan hage suna taimaka ma 'yan ta'adda.
Babu shakka a wannan yanayin da ake ciki na taɓarɓarewar tsaro a ƙasashen Afirka, babu wata ƙasa tilo da za ta iya jure ƙalubalen. To ko akwai yiwuwar ƙasashen da ba su ga maciji su sake haɗa baki domin tunkarar wannan lamarin? Alhaji Jafar Dubai ya ce.
Tun da su yanzu wannan babban kurjin ya fara fashe a cikin ƙasar su Benin, to ya kamata a ce sun saduda sun sallame da Faransa, na harkar Faransa ba ta yi yanzu a ƙasashen Afirka.
A yanzu dai a ƙasashen Afirka kusan ko'ina ana nuna wa ƙasar Faransa yatsa ga yanayin da ƙasashen ke ciki. To anya ba wasu ƙasashen ne ba ke amfani da wannan damar ba? Lawali Muhammad Salisu malami ne a jami'ar Tawa, masani al'amuran ƙasa da ƙasa, ya ce.
Shi dai munahici na horon shi kazare ya zama tabbat, duk duniya ta shaida. Wanda ke neman ka ya murɗa nan, ya juya nan, ya ga samu, sai ya samu ɗan amshin shata wanda ya na'am. To kenan ba zargi ba ne, wannan ya zama tabbat, kowa san da shi.
To sai dai kuma duk da hakan ana ganin kamar ƙasashen haɗakar IOS, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, sun fake ne da ƙarfin sojin ƙasashe irin su Rasha wajen tunkarar ayyukan ta'addancin su kaɗai, abin da ke zaman wani babban ƙalubale ga duk wani yunkurin samun ci gaba. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar sai makwabciyar ta tarayyar Najeriya, inda 'yan kasuwa da sauran jama'a ke yin lale marhabin da hukuncin kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta a Kaduna, wadda ta haramta duk wani jami'in hukumar hana fasakor kama kaya a cikin gari ko kuma kasuwanni. Wannan hukunci da ya janyo fashin baki daga masana da ke ganin cewar ba abin mamaki ba ne, kasancewar dama can kaman da suke a cikin gari ya saba kundin ayyukansu. Wakilin Nasiru Salisu Zango daga Kano ya aiko mana wannan rahoto.
Hukuncin kotun dai ya fito karara ya haramtawa jami'an hukumar hana fasa ƙwauri saka shinge akan hanyoyi suna tare kaya da sunan haramtattu ne. Kotun ta ce matuƙar kaya ya riga ya baro kan iyaka, to babu dalilin da zai sa wani jami'in hukumar ya tsaya da sunan zai kama. Barista Abba Hikima Fage lauya ne mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Kano. Ya ce dama can kundin dokokin hukumar bai ba su damar yin kame a cikin gari ba, balle har a kai ga kutsawa cikin kasuwanni.
Wannan hukunci da babbar kotun ɗaukar ƙara ta Najeriya ta yi mai zamanta a Kaduna, wato hukunci ne wanda ya tabbatar da abin da ke rubuce a cikin dokokin custom ɗin dama. Domin magana da ake shine custom suna da dama ne su kame na abubuwan da aka haramta shigo da su da fasa kauri, masu shigo da abu ta ruwa ko kuma masu shigo da shi ta bodojin Najeriya na ƙasa. To amma ko da express ko kuma highway mutum ya hau da kaya wanda ko da an hana shigo da su kamar contraband, in ba kayan laifi ba ne, kamar a ce bindigogi ko wani abu wanda zaka samu ba su kaɗai za su iya kama ba, har 'yan sanda za su iya kama an abu ya shigo nan. Saboda haka lallai aikin custom akan importers yake, masu shigo da kaya daga waje.
Amma sau tari zaka samu cewa mutane sun siyo kaya, sun zo da su kasuwa, sun saida, sai ka zo ka samu custom sun shigo har cikin kasuwanni suna kama mutane, ko kuma sun kama jama'a kan highway. To duka wannan ba daidai ba ne ba, domin wannan yana taimakawa ma gurin sakawa custom ɗin su mai da aikin nasu cikin gari ba can waje ba.
To shin ko yaya 'yan kasuwa suka ji da wannan mataki na kotu? Alhaji Abdulaziz Dalha Musa ɗan kasuwa ne a Kano, shi ne ma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta Singa da ke Kanan.
Mu 'yan kasuwa, musamman 'yan kasuwa, muna farin ciki da wannan doka, domin gaskiyar magana shine wato 'yan kasuwa suna fuskantar ƙalubale kala-kala na rayuwa, saboda abubuwa sun tsada, komai ya abin nan ya ta'azzara, ga abubuwa dai sun yawa gashi nan. Amma alhamdulillahi wannan dokar ita ma za ta taimaka mana wajen kwararowar baki su zo su shigo Kano su sai kaya.
Shi kuwa magidancin nan mai fashin baki kan lamuran yau da kullum Abubakar Ibrahim jagoran talakawa cewa ya yi kamata ya yi bayan wannan ma a saka idanu don tabbatar an yi wa hukuncin kotun biyayya sau da kafa.
Wannan abu ne wanda za mu gode wa Allah da masifar da muke ciki Allah ya rage mana ita. Saboda wannan mutane sun addabi al'umma, sun mai da mutane kamar su ma 'yan kasuwa ne, da ka shigo da kaya duk mota da kuɗin da zaka ba su. To su girmama umarnin kotu, saboda dama abin da ya sa muke musu biyayya su ma saboda bin doka.
An daɗe dai ana zaman cin kunamar kadangare tsakanin 'yan kasuwa, direbobi da kuma jami'an hukumar kwastan, inda 'yan kasuwar ke kuka kan yadda ake musu kutse da shiga hanci da kudindine. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To yanzu dai a Najeriya ana ta mayar da martani kan matakin da rundunar 'yan sandan ƙasar ta ɗauka da ke bayyana cewa ƙin taimaka jami'anta a lokacin da suke gudanar da aikinsu ko haddasa musu cikas laifi ne da zai sanya wanda ya aikata hakan ya fuskanci tara ta ₦100,000 ko ɗauri a gidan yari. Akan wannan batu abokin aiki na Suleiman Babayo ya tuntuɓi barista Mai Nasara Kogo, masanin dokoki a ƙasar, don jin yadda yake kallon lamarin.
To ana nufin ƙara ƙarfafa muhimmanci ko kuma ƙarfin ɗan ƙasa a yadda ake tafiyar da harkokin ƙasa a jamhuriyar Najeriya. Domin idan ka ɗauki sashe na 12 sakin sashe na 1 ya ce dodon da ake matsafi a shugabanci shine talaka ko kuma ɗan ƙasa, wato sovereignty belongs to the people a turanci kenan. Sannan kuma su 'yan sanda muka ɗauki hurumin da tsarin mulki ya ba da sashe na 114 zuwa na 118. To ya ɗora musu nauyi na tabbatar da tsaro na duk abin da ya shafi bil'adama tare da dabbobi da tsaro da tsire-tsire da komi wanda yake a doron ƙasa a jamhuriyar Najeriya, suke da wani alhaki. To a nan tsarin mulkin Najeriya ya fito da wasu tanade-tanade. Muka ɗauki sashe na 15 sakin sashe na 5 ya ɗora wajibci ga kowa ya taimaka wajen yaƙi da cin hanci da rashawa ko kuma abun da ba daidai ba. Sashe na 233 shi kan shi ya ɗora nauyi ga 'yan ƙasa su yi ƙoƙarin taimaka ma hukumomi.
Irin waɗannan abubuwa kamar na ka ga mutum cikin jini ko wani abu, dama kamar a ƙasashe da dama dama wannan doka ne, ba za ka ga mutum a cikin wahala ka bar shi ba. Amma abin da zai ba wa mutane mamaki shine idan har ɗan sanda, kamar misali, abin da ya fi ƙarfin 'yan sanda a lokacin da suke aiki, ta yaya wa kai da baka da makami baka da komai za ka iya yin wani abu?
To dole ne su sun zama na tun an ba su horo da kuma atisaye su san cewa 'yan ƙasar su ne waɗanda za su riƙa yi ma aiki, wato ƙarƙashin 'yan ƙasa suke, ƙarƙashin jama'a ƙasa suke, ba wai su ne sarakunan da 'yan ƙasa za su riƙa mabauta ba. Da yawa mutum zai zo saboda kishin ƙasa ya ga abu ya faru, ya ɗauka ya je ya kai ofishin 'yan sanda ko ofishin wata hukuma, daga nan sai abu ya zama mashi ƙarfin kafa, ya zama shi ne zai riƙa jeren giya zuwa wurin yana ba da bayani, a ce sai ya kawo shaida, da kyar ma zai iya samu shi ya tsira da kanshi ma.
Me ya kamata a ce hukuma ta yi ganin cewa abin da ya dace a nan shine a ƙasashe da suka ci gaba, idan har jami'an 'yan sanda aka kira su ƙarƙashin wani aiki, dole wasu 'yan sandan za su biyo su, wasu za su biyo su, yanda cewa ko ma wani yanayi ne 'yan sandan da ya kamata a ce dama ƙarfin su ya fi na mutanen da suke riƙe da makamai ko kuma suke neman su da wata husuma.
To a nan wurin wato gaba ɗaya aikin ne yake buƙata a yi mashi garan bawul. Kaga yanzu dan an ba dan sanda ƙarin girma shine zai je ya sai ma kan shi kayan aiki, uniform da takalma da sauransu da ƙarin girma, shi zai je ya sai ma kanshi. To ya kamata a gyara. Idan ka ɗauki ƙasar Amurka da Jamus da Ingila da Faranshi misali, in ka ɗauka a nan wurin shi ɗan sanda shine jami'in tsaro na farko, duk wasu jami'an tsaro guda 27 ɗin nan ƙarƙashin 'yan sanda suke.
Barista Mai Nasara Kogo, masanin dokoki a tarayyar Najeriya. Kada dai kumanta kuna da tare da sashen Hausa na DW Kuma za ku iya bibiyan mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Tumadalla. Majalisar Dokokin Ƙasar Kamar ta amince da karɓar shaidar auren gargajiya, matakin da zai sauƙaƙa wa jama'a samun takardar shaidar ɗaurin aure daga masarautu. Daga Duwala, wakilin Zakar Sadu ya aiko mana da wannan rahoto.
Gwamnatin Kamaru ta ɗauki wani muhimmin mataki ta hanyar amincewa da aure a hukumance bisa sashi na 49 na kundin Penal Code. Wannan doka ta samu amincewar Majalisar Dokokin Ƙasar bayan da shugaban ƙasa ya rataba wa hannu gabanin bikin Kirsimeti na bara. 'Yan Kamaru na cike da farin ciki akan amincewa da dokar ta yadda ma'aurata za su samu sauƙin wajen aure a hukumance.
Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka abu ne wanda yake da kyau, saboda ko da an yi wannan aure al'adance ko addinance, ya kamata a zo kuma a yi wannan auren a hukumance.
Wannan al'amari dai a baya rashinsa ya kasance wani babban ƙalubale ga 'yan ƙasar, musamman ga ma'aikatan gwamnati. Shi yasa na tuntuɓe Yarima Zakari Ya'u Husaini, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Douala biyu, ya ce wannan doka da gwamnati ta ɗauka za ta taimaka wa ma'aurata sosai duba da matsalolin da suke fuskanta.
Wato su ma'auratan suna fuskantar matsaloli, wato wala Allah idan shi miji ya mutu, ita matarsa ba ta da ikon ta zo ta faɗa a gaban gwamnati cewa ita matarsa ce, domin ba wani takardar da yake nuna cewa ita matarsa ce. Ka gani cewa a yau wanda wannan dokar da gwamnati ta ɗauka, idan aka zo aure na gargajiya ko aure na Islama a masallaci, dole ne za a samu shi wannan takardan da zai tabbatar da yin wannan auren.
Aka tauye hakkin mata, musamman yayin da miji ya rasu, yan uwansa kan yi babakire dukiyar da ya barwa marayu, sukan kori matarsa da 'ya'yan a gidan ubansu, babu damar kai kara gaban kotu sakamakon rashin mallakar takardar shaidar daurin aure a hukumance. Hajiya Balkisu Tanko, masaniya ilimin halayyar dan adam, ta ce an yi wannan doka domin taimakawa mata da suka fuskanci rashin adalci yayin zamantakewar aure shekara da shekaru.
To wannan an taimaka wa mata, an taimaka wa mata sosai sosai, domin mata suna fuskantar ƙalubale da gaske da maganan takardu, musamman irin waɗanda ba su yi makaranta ba, ba su san da zaman wannan ba. Sai in abu ta same su kaga sun rasa da za su yi. Wannan babban taimako ne aka kawo mata.
A yanzu haka Duwala, kashi 60 cikin 100 a gidajen aure mata ne ke ɗaukar nauyin kula da gida, suturar yara har zuwa biya musu makarantu. Mazajen sun yi watsi da nauyin da Allah ya ɗora a kansu. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Ƙasashen duniya sun hallara a birnin Riyadh na ƙasar Saudi Arabia da nufin ɗaukar matakan gaggawa na tallafawa sabuwar gwamnatin Siriya a siyasance da ɓangaren agaji. Daga birnin Alƙahiran ƙasar Masar, wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Ya Azar, ya aiko mana da wannan rahoto.
Taron da ya samu halattar ministocin harkokin wajen ƙasashe 29 da ke da ruwa da tsaki kan lamuran Siriya, ƙasar ta Saudiya ta ce ta shirya shi ne don ƙara wa sabuwar gwamnatin ta Siriya halacci da kuma miƙa ƙoƙon bara ga ƙasashen da suka halarci taron don agaza mata. Ministan harkokin wajen Saudiya Yarima Faisal bin Farhan ya ce ta hanyar sassauta wa Siriya takunkumi ne kaɗai ƙasar za ta iya dawowa cikin hayyacinta.
وأكدت في هذا الإطار أهمية رفع العقوبات الأحادية.
Ya ce ina jaddada cewa janye takunkumi ga Siriya shine matashiya da za ta taimaka mata tunkarar galibin kalubalen da ƙasar ke fuskanta, kamar yadda hakan zai ba wa sabuwar gwamnatin damar tsayuwa da kafafuwanta da iya hidimta wa waɗanda take mulka.
وتمكينها من القيام بدورها.
An dai yi amanna cewa masarautar ta Saudiya, mafi ƙarfin tattalin arziki a Gabas ta Tsakiya, na ƙoƙarin ƙarfafa ƙarfin faɗa a jinta ne a ƙasar ta Siriya, a daidai lokacin da tasirin babbar abokiyar hamayyarta Iran ke ƙara dusashewa a ƙasar. A nasa ɓangaren, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nemi mahalatta taron da su saka wa sadaukar da kan da al'ummar Siriya suka yi A tsawon shekarun da suka gabata na fafutukar sama wa kansu 'yanci da makoma ta gari.
I want to urge all those with influence to do their part.
Ya ce ina kira ga duk waɗanda ke da ruwa da tsaki kan lamuran Siriya da su tashi haikan